Ka da masaniya cewa za ka iya wayar gari kawai ka ga WhatsApp sun hana ka amfani da manhajar su, ta yadda lambar wayarka gaba ɗaya an yi blacklist ɗinta, wato sun hana ta amfani gaba ɗaya akan tsarin WhatsApp? Wannan abin yana so ya zama ruwan dare, kuma mutane da yawa ba su san laifin me suka yi ba. Ku biyo ni a sannu domin sanin dalilan da ke sawa WhatsApp su yi banning number ka, wato su dakatar da layin ka gaba ɗaya ga hawa manhajar ta WhatsApp. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatik. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani. Kamar yadda na alƙawarta mana cewa zan mana bayani akan dalilan da ke sawa kana tashi da safe ko kuma wani lokaci kana amfani da WhatsApp ɗinka ko ga ya koma haka. Inda suke gaya maka cewa wannan layin naka, wannan lambar ta gaba ɗaya an yi banning ɗinta da amfani akan manhajar WhatsApp. Idan haka ta faru, abin da ke fara zuwa ran mutane shine kana amfani da modified version na WhatsApp. A wasu lokuta kuma ba shi ba ne ba. Amma modified version, yin amfani da mods, wato modified version na WhatsApp irin su GB, WhatsApp Gold, Pure WhatsApp da sauransu, shine abin da ke sawa ake kulle layukan, ko kuma in ce ake banning lambobin mutanenmu daga WhatsApp. A baya can na yi bidiyo akan illar amfani da GB WhatsApp da sauran modified application. Amma ka san mutanenmu da kunnen ƙashi, ba sa jin magana. Inda har a lokacin ma, in ban manta ba, na yi magana akan cewa wannan zai iya janyo maka WhatsApp su hana ka amfani da manhajar su. Yanzu kuwa lokacin yayi. Dan a shekarun baya WhatsApp abin da suke yi shine suna temporary ban. Shi yasa za ku ga in an bi wani dabara ko kuma bayan wata ɗaya ko bayan sati ɗaya za ka iya sake sa layin yayi. Amma a yanzu sun fito da tsarin cewa suna blacklisting number waya, ta yadda idan sun yi blacklisting number ka, sai dai kai haƙuri ko ka canja layi ko kuma ka koma Telegram. To ya zan idan na kasance ina amfani da GB ko Pure WhatsApp ko WhatsApp Gold da sauran modified versions na WhatsApp, kar a bani layi na? Ku biyo ni ƙarshen shirin nan, inda a nan zan muku bayanin hanyoyin da za ku bi wurin hana WhatsApp yin banning lambobinku, ko kuma in ce su blacklisting lambobinku. Abu na biyu ko bayan wannan shine, idan mutane suna yawan reporting account ɗinka na WhatsApp har abin ya kai wani stage, WhatsApp kan iya banning layinka. Duk da cewa wannan idan kai contacting ɗinsu ka ce musu kai baka yi laifin komai ba, akwai yiwuwar shi ma ba tabbas su dawo da kai. Amma idan dai har petition ɗin, wato kai ƙarar taka ta yawa, WhatsApp za su yi banning layinka gaba ɗaya. Babban hanyar da zaka bi wurin ka hana WhatsApp su yi blacklisting number ka shine kai maza kafin su yo kanka ka cire modified version ɗin application ɗinka, ko kuma in ce modified version ɗin WhatsApp ɗinka. Ka koma kan official WhatsApp wanda kamfanin Meta masu mallakar WhatsApp suka yarda da shi, wanda shi ne zaka iya samun shi a Play Store. Duk da cewa wayannan masu modified application ɗin suna fitar da sababbin WhatsApp ɗin da suke hana wancan banning ɗin, amma baka da tabbacin cewa dan ka sa sabon WhatsApp ɗin ba za su gano shi ba kafin su ma su san cewa an yi ai banning ɗinka. Ana banning number ka ba, shikenan. Idan kana online business ne da layin, kana wani contact da layin da WhatsApp, sai dai a haƙura ka sake sabo daga can ƙasa. Kamar kullum, sunan Salim Salisu daga tashar Salim Fatik. Dan yau ne farkon zuwan ka shafi ne haka, kar ka manta ka danna mu subscribe da like da share. Jazakumullah, sai mun sake dawo shi na gaba.